Da huɗu. A duba za a gani shafi na 144 inda za mu tashi a cikin wato littafi. Amma 143, kafin mu shiga cikin shafi na 143 mu fara karatu, akwai albishir da ya kamata a ce mun yi wa 'yan uwa. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce wala ta hasabanna Allah gafilan amma ya amalu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Duk mutumin da yake azzalimi ne, to dama rana dubu ta ɓarawo, in ji Bahaushe, rana ɗaya ta mai kaya. Mun san cewa yanzu da fara yaƙi ɗauki ba daɗi na ƙarshe tsakanin Falastinu da Yahudawa, an ɗauki kusan kwana 80 da wani abu ana din farar kwana 90, wata 3 kenan. Ababen da ya faru, maganar Gabar ta Tsakiya, yarjejeniyar da aka zo da ita, maganan tsagaita wuta tsakanin ita ainihin wato Hamas, wadda wato a da aka zo ana ƙoƙarin ya za a yi a tsagaita wuta tsakanin ita Hamas da ɓangaren su Yahudu, wanda abin mamaki wai ƙasar Masar ce take jagorancin yadda za a yi a yi zaman. A ƙarƙashin zaman nan da aka zo aka nemi cewa su Hamas daga ɓangaren su wato za su saki waɗanda suka kama, waɗanda suke tsare da su, yayin da su ma Isra'ila za ta saki adadi na fursunonin yaƙi masu yawa na Hamas ko kuma Falasɗinawa da ta kama take ainihin wato tsare da su. Sannan kuma wai suna buƙatar daga cikin kwandishan ɗin na sulhu, wai ita Hamas dole ta fice daga zirin Gaza, sannan za ta daina wato kai hare-hare. Abu na biyu, idan Hamas ta fice daga zirin Gaza, sannan wai su a zo a kafa gwamnati ta riƙon ƙwarya wacce za ta kula daga wannan yankin idan Hamas ta riga ta ainihin wato wuce. Wanda Falasɗinawa suka yi watsi da wannan, shine abu na uku. Suka ce wannan maganar banza ce. Kuma abin mamaki, wai ƙasar Masar ita take jagoranta daga cikin kwandishan ɗin na sulhu, wai su Hamas dole su fice daga yankin. Shine suka ce a'a, wannan maganar banza ce, suka yi watsi da wannan. An faɗi cewa ɗaya daga cikin shugabanninsu, jagoransu a cikin wannan tankiyar da aka fara tun da aka fara, Yahya Sinwar, bai taɓa fitowa ya yi magana ba sai a yanzu. Don haka dakarunsu ya faɗa cewa na ainihin wato abin da ya shafi wato na biyar, akwai dakarun sojojin kundin bala. Don haka ya faɗi cewa ba maganan wai wannan kwandishan ɗin wai su yadda da shi a matsayin ƙa'ida ta sulhu, tunda yaƙi ne an riga an fara, kawai a ci gaba da fafata kawai. In sun kashe su sun ƙarar da su, to sa zo su zauna a zirin Gaza. Dakarun sojojin kundin bala na Isra'ila waɗanda ake kiransu Golani, wayannan dakarun sojoji na kundin bala, wanda wani daga cikin sojojin Yahudawan nan wanda ake kiransa Kaniset, wanda ya halarci wannan yaƙin, cikin abin da ya je majalisar ƙasa ta Isra'ila yana musu bayani, yana faɗa cewa wallahi ya ga bala'i, ya ga tashin hankali, hantar cikinsa kaɗawa take. Ya faɗi cewa har sai da ta kai matakin da ba sa iya cin abinci, ba sa iya shan ruwa. Ya ce wallahi fitsari ma a wando suke yi. Kaga wannan taimakon wahe sun ce sojojin Hamas ta inda ba su yi tsammani ba ta nan suke fito musu. Da haka shi yanzu da ya je majalisa ya ce yana roƙon majalisa ne don Allah ta taimaka 'yan uwansu da suke can a fitar da su daga wannan bala'i. Ya ce wallahi tun da ya dawo, saboda tsabar bala'in tashin hankali da ya gani, ya ce wallahi bai iya bacci, kullum sai ya sha giya, in maye ya kama shi ya yi mankasan ne yake yin bacci. Amma wallahi da zaran giyar ta sake shi, Ya zo zai kwanta, bala'in da ya gani wajen yaƙi kai bala'in ne yake halatta mai in yana so ya kwanta ya bacci, to sai fa in ya sha giya ya yi mankas. To kaga bambancin sojan musulunci kenan da sojan da ba nawa ba. Wannan ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah ke saita shi ga yadda zai. Wannan kuma kayan ma yake me kaga la yastawiyani me la yastawiyani ainihin wato masala. So wannan zai nuna maka cewa duk yadda kake ganin kana da isti'idari da ƙarfi, akwai lokacin da in ka zalunci mutum, zalunci ya kai ƙarshe, to wallahi in ya ja baya ya kai bango, ya jingina da bangon, ya nemi taimakon Allah, in ya yunkuro sai ka sha mamaki. Kuma ni na sha gani da idona a yi faɗa tsakanin wanda za ka gan shi jibgegen ƙato ne a tsaye da wanda za ka ga ɗan ƙarami ne, wanda ana ganin cikin minti 1 ko 2 ya murƙushe shi, amma wallahi sai kaga Allah ya ɗora ɗan ƙaramin akan babban. Ana yi ko ba yi? To wannan shine abin da ya faru yanzu tsakaninsu. Saboda haka kaga wannan labarin da nake baku, DW su suka wallafa labarin nan a yau. To abin da duk zaka kai kaga manya-manyan kafofin gidajen jarida suna iya fitowa su faɗa wa duniya, a ce an kai ga sojan Isra'ila yana ba da labari da kanshi cewa fitsari ma a wando suke yi saboda tsabar bala'in tashin hankali da suke gani. Ba sa iya cin abinci a gurin, shan ruwa ma ba sa iya, fitsari a waje yake, a wando ake. Mutum ya dawo a firgice, ya ce bai iya kwantawa ya bacci sai ya sha kayan maye, ya bugu sannan yake iya bacci. Yana roƙo ma majalisa ta ƙasa a taimaka don Allah a cire 'yan uwansu daga bala'in da shi ya gano da idon shi. Kuma ka san dama in an ce sojojin kundin bala wayanda suke da special training ɗin da babu sama da su, ko kuwa? To daga cikinsu ne wani ya je ga wannan bala'in ya dawo yana roƙon cewa don Allah a cire su daga cikin wannan bala'in. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. Wanda suke ganin cewa a'a, ai kaza ne, ai kaza ne, da ba dan babu taimakon Allah ba su Hamas ba za su ce ba za su haƙura ba, za a ci gaba da yaƙi. Da ba dan babu taimakon Allah ba, ba yadda za a yi soja na kundin bala kaga ya ce so a alga ta malam, yayin da za a ce maka soja na ba da labari da kanshi ya koma fitsari a wando, kaga ai magana ta lalace, ai magana ta yi me, magana ta lalace. So da wannan za ku fahimci cewa kada mutane su ɗauki muskilolinsu su ɗauka cewa yaƙi ne hallu, domin inda yaƙi ne hallu don kafi ƙarfin mutum, kana da isti'idadi na yawa da na makami, da yanzu ya kamata a ce Isra'ila ta murƙushe Hamas, da yanzu ya kamata a ce ta share ta aina a doron ƙasa. Amma kaga abin ba haka ba ne. Wannan kenan. Da haka bari mu dawo gida Najeriya akan abin da ya shafi maganan tsaro. Kwanan nan abin da ya faru a tashar Bawa a jihar Katsina, muna faɗawa mutane tun da muka zo muka fara karatun nan cikin watannin nan, daga sanda muke cewa a yi sulhu, a dakatar da abin nan. Na tabbatar da mafi ƙaranci da abin nan ya dakata, da akwai waɗanda ba a kashe su ba yanzu, kuma da akwai waɗanda su ku mutanen gari ku ji tsoron Allah. Shugabanninmu mafi yawanci Allah ya jarrabe su da ƙarya. Sannan wannan abin ba ku sha gani ba, kusan kowace jiha abu zai faru a garinku, ka san ƙarya ne, amma sai kaga in kwamishinan yaɗa labarai ne ya fito duk abin da zai ya kare gwamna, saboda kada mutuncin gwamna ya zubi, ya yadda shi ya muku ƙarya, kada ya ce bai motsa ba, bai yi magana ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ɗaya daga cikin wanda BBC ta yi fira da shi abin da yake faruwa a tashar Bawa, ya ce 'yan bindigan nan yadda ka san ana kama kaza a kurki haka suke kama mutum. Da ba an ce an ɗauki 'yan sa kai 1,000 da nawa, da 700 ne ko da 500 ba? Ba aikin da aka ce za su yi ba daga ciki akwai kare garuruwa? To yana maganan kare garuruwa. Tashar Bawa ana maganan cewa a wannan yankin in ba ɗan dume ba babu garin da ya fi wannan garin ci gaba. Amma yanzu maganar da ake gaba ɗaya garin ya tashi. Tsakaninmu da Allah yanzu ci gaba aka samu ko ci baya aka yi?
Gari ne wanda aka ce a wannan yanki in ba Ɗandume babban gari ne ba. Ɗan jarida ya tambaye ce ƙauye ne ko karkara ne, ya ce ɗin nan yanki in ba Ɗandume ba babu garin da ya fi garin jama'a daga ci gaba. Shugaban ƙaramar hukuma wanda ake ce masa Honorable Faruku ya Hayatu Sabuwa ya tabbatar da cewa lallai mutane fa suna watsewa daga yankin yanzu gaba ɗaya. Dan Allah, wannan yanzu ci gaba aka samu ko ci baya aka samu? Garin da kafin a ɗauki wannan matakin na faɗa suna zaune a garin, sai ya zamanto yanzu an kai ga wannan matakin ya sa garin gaba ɗaya ya tashi, mutane ba sa iya zama. Tsakaninmu da Allah, an ci gaba ko an ci baya? Ci baya aka yi. Shi ne abin da muke ta faɗa mana cewa yaƙi ba zai warware matsalar nan ba. Kuma abin da wani ya faɗa kuma na yadda cewa waɗanda muke kira muke cewa a nemi wanda ake fitinan nan a zo a zauna da su, saboda fitinan nan ba su take ci ba, ba 'ya'yansu take ci ba, ba na kusa da su take ci ba. Da tana cin waɗanda suke jin in ta ci su, su ta ci. Wala malam, da yanzu in sun fahimci zama ne zai warware matsalar nan, wala da ni sun kira sun ci a zo a zauna, da ni sun kira sun ci a zo a zauna. Ina dan Allah 'yan sakan da aka ce sun an ɗauka? Yanzu wannan gari ne fa aka ce gari guda, saboda rigima da tashin hankali da hare-haren da 'yan bindigan ke kawa, yanzu 'yan garin ya tashi gaba ɗaya, kowa ya watse. To dan Allah, in haka ne, 'yan bindigan nan da ba su iya hana gari guda ya tashi ba, babban gari, dan Allah mai amfanin ɗaukar su? Eh, mai amfanin ɗaukar su? Shi ne abin da muke magana kenan. 'Yan sa kan nan da ake ta ɗauka ana ta maganan cewa kaza kaza, mun faɗa muku a nan gurin kuma za mu ci gaba da faɗa. Mun ce ba za su iya warware wannan matsalar ba. A dai nemi wata hanyar da za a warware matsalar nan, banda ma su ƙara rura wutar rigimar, babu abin da za su ci gaba da yi. A ci gaba da rura wutar ƙabilanci, iya abin da za a ci gaba da yi kenan. Don haka shi da kansa shugaban ƙaramar hukumar yake faɗa cewa abin yanzu da ana samun matsaloli a rigimar ta kwanta, ya ce amma yanzu abin ya yi tsanani, tsananin da dole ba yadda za dole sai ne mutane su tashi su bar garin. Don girman Allah, taimakon mutane aka yi ko ƙara tura su matsala aka yi? Ƙara tura mutane cikin matsala aka yi. Sannan kwanan nan ba sun kawo farmaki ba nan a cikin abin da ya shafi Mai Dabino, suka kashe mutum shida, motoci sama da 20 suka buɗe wuta, suka ƙona na ƙona, sannan suka ɗibi mutane suka tafi da shi. Sai ga wani ya fito yana ƙarya. In an samu zaman lafiya abu yana raguwa. Ya za a yi a ce kasuwar da za a ci ba a iya bin hanya kullum sai daga ran kaza zuwa ran kaza, a ranar kaza ɗin ma sai an tattara motoci da yawa, jami'an tsaro sun yi esko, sannan ake iya tafiya? Dan Allah, an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, haka zai yi? To sai ga wani makaryaci yana faɗa da yawun gwamnati, yana cewa wai ga fa shi wanda abin ya faru a idon shi, direba, ga mutanen da aka kashe a gaban shi, ga waɗanda aka ɗiba, ya ce ga kuma kwamandan sojojin da ya jagorance su wanda zai musu iko, an shi ma kansa an harbe shi. Sai ga wani jami'in gwamnati makaryaci da bejin tsoron Allah, wai yana cewa wai an su ma kansu 'yan bindigan, wai an kashe na kashe, wai an kama na kama. Saboda kawai mutane ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron yin ƙarya. Wannan shine abin da ya faru. Don haka maganar da muke muna ƙara maimaitawa, shugabanni su ji tsoron Allah. Mafi ƙaranci idan matsala ta faru aka faɗa wa mutane gaskiya, da mu da su duk mun yadda cewa addu'a tana da tasiri. Haka ne? Yadda da cewa addu'a tana da tasiri, wannan yasa suke ba da kujerun aikin hajji ko umara, a je a yi wa ƙasa addu'a ko Allah zai zaunar da ita lafiya. To dan Allah, idan akwai matsala a guri, me ya kamata? Ba sai a faɗa wa mutane gaskiyar abin da ke faruwa ba a guri, sannan a roƙi mutane, tunda sun san cewa da mu da su da kowa ma an yarda cewa addu'a na da tasiri, a ce mutane su tashi ci gaba da yin mai addu'a kan wannan matsalar.
Idan Allah subhanahu wata'ala ya shiga lamarin ta hanyar yawaitar addu'o'in da mutane za su yi, za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Amma sai yawa mutane ƙarya. Da haka ƙaryar sai ta janyo hatta ma a yi wato encouraging ɗin mutane, a ƙarfafe su wajen su tashi ci gaba da addu'a, ba zai yi ba. Da haka mu muna kira cewa yanzu kana rigima da mutum 100, mutum 60, 70 sai suka ce sun yadda za su ajiye rigiman nan da kai. Don Allah, me ya kamata kai? Ba ka zauna da su ba ka ji mai matsalolinsu? Idan an samu 60, 70 sun bari, 30 in suka ce ba za su bari ba, yanzu ka rage aikin. Maimakon kai rigima da 100 bisa 100, 70 cikin 100, 60 sun ajiye, ba sai ka dawo ka ji da 40 ba? Sai ka ce a'a, 70 cikin 100n nan ma da suka ce za su bari, babu ruwanka, dole sai 100 bisa 100 sun bari lokaci ɗaya. Don Allah, akwai hikima da sanin ya kamata a ciki. Da haka muke kira cewa ya kamata a samar da wani kwamiti wanda zai jagoranci sulhun nan, wanda duk suka yarda cewa za su bari, a zo a tattauna da su a ji meye matsalarsu. Kuma na faɗa muku na ce matakin farko, inda duk yake akwai matsalar nan, amma yadda cewa yanzu ba wai buƙata ake ku ajiye makaminku ba, a'a, a tsagaita wuta, a daina kashe mutane, mutane su samu aminci tukunna, sannan sai ajiye makami ya zo mataki na nawa? Mataki na biyu. Wannan shine abin da ya kamata a ce an ci gaba da yi. Da haka muna kiran mutane, tunda mun yarda cewa addu'a na da tasiri, a ci gaba da yin addu'a. Har yanzu abin da ya rage mana a yankin nan ababe ne guda biyu muke fama da su. Muna fama da matsala na tattalin arziki, sannan muna fama da matsala na rashin zaman lafiya da tsaro. To in abin nan biyu suka ci gaba da tafiyan mana, babu zaman lafiya a yankin nan, ga matsalar tattalin arziki, wallahi malam za mu dawo sai dai la haula wala quwwata illa billahi. To mu tashi mu ci gaba da yin addu'a. Mafi karanci ko za mu ji da yanzu ku duba ku gani kwanan nan rigimar nan da aka yi na Jos ɗin nan, ta yaya za a yi kuna musulmi amma a ce gwamnan da ba musulmi ba ya fi ku tunani? Yanzu wannan harin da aka je aka kai aka yi rigima ɗin nan a Jos ɗin nan, yanzu ba kwa ganin shi gwamnan gaba ɗaya ya kira kowa da kowa ya ce a zo a zauna a tattauna a yi sulhu, saboda yana ganin daga cikin abin da zai kawo ƙarshen matsalan Jos, in dai ta hanyar rigima ne, Allah kaɗai ya san ran da za ta ƙare. Amma ya kira ya ce a zo a zauna a yi me? To ta yaya za a yi kuna musulmi amma a ce wanda ba musulmi bai fi ku tunani, yana ganin cewa yaƙi ba zai warware masa matsalar jiharsa ba, sai dai sulhu ne zai warware matsalarsa? Ta yaya za a yi? Yana jin karatun da ne ku? An fahimta yi. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo lokacin da rigingiman nan za su kawo ƙarshe a yankunan nan namu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa kada shekara 4n nan ta wuce Allah bai kawo mana ƙarshen wannan rigimar ba. Wannan shine abin da mu muke fata wallahi. Magana ta ƙarshe shine akwai wata shari'a da na ga an yi ɗazu a dai jihar Katsina ne, wanda ina ganin a Jibiya ko a Marabar Jibiya, akwai wata baiwar Allah ana ce mata Hajiya Aisha Gaji. Wannan matar 'yar kasuwa ce. 'Yan sanda ne suka zo suka cuce ta. Ka san ana fashi da makami ko? To su sai suka yi fashi da makami da uniform. Eh, da makami. A da uniform din ai. Tunda sun zo mata ne a matsayin jami'an tsaro. An zo aka yi sallama da ita, daga nan kawai aka ce ta sai shinkafar sata. Ina mai shinkafa? Baya nan, ya tafi Kaduna sayar da shinkafa. Ina wanda ya kawo shinkafa? Babu, sai dai wanda suka zo tare aka kawo mata. Kuma ita ta ce bata siya ba, ba a kawo mata ba. Kuma ta faɗi ta ce tun da take ba ta siyan shinkafa hannun ɗaiɗaikun mutane, ga guraren da take zuwa ta sai shinkafa. Daga naka ce kuɗin shinkafa miliyan 2.5 ne. Kaya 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 kaya, aka ce to shikenan, dole sai ta biya naira miliyan 1.5 kuɗin shinkafa. Bayan sun kama ta sun kulle ta, ta kwana. Ɗan uwanta da ya zo ya ga haka ya ce to ya fahimci mutanen nan ta yi haƙuri tukunna, a ba su abin da suke so, in ta fita sai su dawo su sanya za su yi. To shine tana fita daga gurin, ita ma tana da ɗan uwa jami'in tsaro, sai ta kira shi.
So daga nan ne sai maganar ta juya. To irin wannan fa zaluncin da aka yi wa wannan matar, wallahi ana wa Fulani irin wannan zaluncin da yawa. A kama Bafulatani a kulle, abin ya koma kasuwanci, ko Bafulatani ije ya siyar da sanuwarsa, ya zo kan hanya a ga alamar kuɗi da shi, a kama shi a je a kulle. Idan an je an kulle shi, a ƙwace kuɗin da ke hannunsa, ‘yan uwansa sai sun sake siyar da wata sanuwar kafin su iya karɓo shi. Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro da suke irin wannan zaluncin, na rantse da Allah babu jami'in tsaron da ko soja ko police ko civil defense ko DSS da zai ɗauki irin wannan hanyar ta zalunci ya gama da duniya lafiya. Wai ba ku san cewa ba ma daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya fi kishi shine ka zalunci mutumin da yake mai raunin da la nasira lahu, wanda ba wanda zai taimake shi. Wani zai maka Allah ya isa, kana ganin kamar ba abin da zai faru. Ka cuci wancan gobe yayi kuka, yayi kuka, ba wanda zai iya bi mai haƙƙin shi. Yi Allah ya isa, kana ganin ba abin da zai faru, sai ta haɗu ta tattaru. Wata rana wannan ƙa'idan na wato wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, wallahi tana nan. Idan Allah ya tashi kamu haka zai kama ka ta inda baka yi tsammani ba. To wannan matar haka ta biya. A'a. Wannan maganar wato na abin da ya shafi ita wannan matar, abin da dama muke cewa yanzu, ba jiya na faɗa a gurin karatu ba, na ce kwanan nan wata mata ta shigo, wata baturiya ta ci karo da 'yan sanda a hanya, suka tambaye ta kuɗi ko mashin ɗinta yana da kyamara yana ɗauka. Ta ɗauki bidiyon ta saka wa duniya cewa ga 'yan sanda na roƙantawa. Abinda hukumar 'yan sanda ta yi, ai kiransu ta yi, ta sallame su daga aiki. Ba yadda za a yi, ai ita ce maganar da muke, idan a cikin jami'an tsaro ana samun irin wannan, wannan ya zama hujjar da za mu ce duk 'yan sanda mutanen banza ne? Ni na sani akwai adadi na jami'an tsaro na police wanda suke da mugun yawa a ciki, wanda mutanen kirki ne. Harkar karatu muke yi, wasu mun sani 'yan sanda ne, in kai musulmi ne mahaddata alƙur'ani ne, balma kishin yaya za a yi al'umma ta gyaru shine dalilin da yasa suka yi me suka shiga aikin nan. Yanzu dan Allah idan an samu wancan jami'in tsaron na ɗan sanda da wannan sun yi wannan, mun yi ma hukumar 'yan sanda adalci mu dawo mu ce dukkan 'yan sanda mutanen banza ne ba mutanen kirki? Sannan kuma yayin da irin wannan abin zai bayyana, su fito su ɗauki mataki su hukunta wanda ya yi laifin a cikinsu, don Allah ba su yi abin da ya kamata ba? To ko wannan ɗin ma muna kira, tunda abin nan ya fito fili, an je kotu an yi shari'a, lallai hukumar 'yan sanda sai ta hukunta su, saboda ya ci gaba da zama darasi nan gaba, wani ya daina amfani da uniform ɗin gwamnati da bindigar gwamnati yana zaluntar mutane. Don haka wannan alƙali da ta yi wannan hukuncin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alkhairi. Ba mu santa ba, ba mu taɓa ganinta ba, amma yadda ta bi shari'a sai da ta yi iya ƙoƙarinta wajen sai ta tabbatar da an dawo wa mai haƙƙi haƙƙinta. Saboda ko ba komai a zo a maƙala maka laifi, sanda za a ce ka zo ka siya kayan sata kuma baka siya ba, da Allah akwai zubar da mutunci ko babu? Akwai zubar da mutunci. To abu kes ɗin a tabbatar da cewa ba kayan sata ta siya ba, sannan na biyu an zalunce ta, na uku dole a dawo mata dawa da haƙƙinta. Wannan alƙali yadda ta yi wannan hukuncin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alkhairi, Allah ya tsare ta, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Wadda ce wannan hukuncin, lauyan da ya bi wannan kitsin tun daga farko har ƙarshe sunansa Barista Aminu Muhammad Bakuri, wanda ya yi cikakken bayani bayan an gama ainihin wato shari'a da yadda ainihin wato wannan shari'ar ta kaya. Ita kuma alƙaliyan nan mai shari'a sunanta wato Halima Isa, wacce ce wannan hukuncin. Da haka ba ma shine wannan nafsu abin da kaga mun faɗa shine abin da muka ce aiwa al'ummar Fulani.
Idan bincike ya nuna cewa ga wani ya tabbata ya yi laifi, a hukunta shi gwargwadon wa. Yanzu dan Allah, dan waɗannan sun yi wannan laifin, waɗancan sun je sun tara baturiya sun karɓi kuɗi, shikenan sai a ce to din da aka ga ɗan sanda a mai hukuncin da aka yi wa'ancan dan sun yi laifi. In an yi haka amma 'yan sanda adalci? To abin da fa muka ce a yi wa al'ummar Fulani kenan, wanda ya tabbata ya yi laifi a hukunta shi gwargwadon wa, wanda bai yi laifi ba kar a hukunta shi da laifin wani. To yi wannan maganar da muka faɗa, wasu mun musu ba daidai ba. A'a, tun da dai suna jin haushin Fulani, wasu an samu sun yi ba daidai ba, tare da matsalar nan asali zalunci ne assasa ta. To dole yanzu abin da ya kamata Bahaushe yi shine ya ja baki ya shiru. Nnamdi Kanu ya tafa faɗa cewa wai ba da Hausawa yake rigima ba, da wa yake rigima? Ya taɓa faɗa wannan, ya ce yana Bahaushe bai da matsala, Bafulatani ne yake da matsala. Abin da ya kamata kawai ba ruwan Bahaushe ya jira, da Bafulatani yake faɗa. Kaga ran da ya kashe zai dawo kanwa a kudancin, duk wanda ya san kudancin Najeriya, ko kai Kirista ne, in ka je in dai da shiga daga yankin nan za su ganka, wala ba sa ƙyale ka. To wanda ya gama da Bafulatani ne shine kake tsammanin wai zai kyalawa? To ba ma wannan ba wai mu zira ido ba ma, a'a, mu yanzu mu ake tunzurawa, muna tashi muna kashe ƴan uwanmu da kanmu. Abin da fa muke kenan. Da haka muna kira ga hukumar 'yan sanda lallai ta ci gaba da bibiyar sa ido akan duk wani ɓata garin jami'in tsaro, wanda kullum abin da muke faɗa, harkar nan ta amana ce wacce za a kula da rayukan mutane da dukiyarsu. Tun daga ɗaukar mutane kafin a ɗauka, ya kamata a ce ana tsananta bincike kafin a ɗauka wa za a ɗauka. Dama duk sanda aka ɗauki mutumin banza wanda kawai abin da ya dame shi shine ya zai samu albashin da zai riƙe kanshi, ba maganan al'umma ke gaban shi ba, wallahi malam, dole sai an samu irin waɗannan matsalolin na cin dukiyar mutane ta hanyar da bai dace ba. Da haka lallai ba hukumar 'yan ba, dukkan hukumomi su ci gaba da sa ido akan irin waɗannan ɓata garin da kawar da su a cikin aikin su, na daga cikin abin da zai taimaki ƙasar nan wallahi. Allah kuma ya taimake mu. Bari mu tafi cikin littafi. Malam ya ce as-simatu saminatu wal.